Cewa an ka to za a ɗaura aure, za a to ni da farin farawa ba a tun da an ka tafi na dai ji an ce dai za a ɗaura aure na. To ni ba a haɗa min ba, sai dai ni ji dai an ce an kawo goro, an kawo goro, an gani ana so, an ka ce a to a kai ma uwaye na. To da sun ka je, na yi gudu na tafi inda suke, sun ka ce babu ruwansu, babu ruwansu, inda ubana ya tura ni in tafi, in tafi can inda ubana ya tura ni in tafi. Da ni tafi nan abin ga ni ce ni dai gaskiya ba ni dai so, ba ni so ne a ƙyale ni, ni dai a bar ni har wanda Allah ya dibo wanda za a yaka so, tun da dai ga halin da yake ciki, ba ni dai so ne.
Wani hali yake ciki?
Sake aure ya kai, ni ce gaskiya ba ni so ne.
Me ya kai?
Sake aure.
Aure sake ya kai?
Ni ce ba ni so.
Kasancewar da yanzu ta ce ba ta so ne a taƙaice. Kuma kun zo wannan ofishi kun ji. Shin kuna nan kan baka ku cewa dole sai an yi auren?
To, shi al'amari na Allah ne. Ba za mu ce dole sai mun mata aure ba, ko kuma mu ce ba za mu yi ba ko ba za mu yi ba. Domin duk abin da ka ga ya faru dama rubutacce ne. Idan ta ba mu ƙofar cewa mu yi mata, za a yi. Idan kuma ta rufe ƙofa ta ce ba ta so, shi kenan.
A mi a cikakken sunanki?
Halimatu Sa'adiya.
Daga ina?
Daga Kadauri.
A shekarar ki nawa?
Gaskiya ban san ko shekara ta ba.
A ga ki a wannan ofis na kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya mai zaman kanta reshen jihar Zamfara. Me ke tafe da ke?
Za a ma auren dole na tsere.
Za a maki auren dole ki tsere ke? Kamar ya?
Saboda ba ni so ne.
A ya abun yake? Mana bayani tun da farko har ƙarshe.
To an ka taho an ka min kira na, an ka ce mani in taho. Ni tafi can inda abokin babana ya ce mani ina so, ni ce a'a ba ni so.
Shiwa?
Wancan wanda an ka baro kenan. Ni ce ba ni so ne. Da ni ce ba ni so ne, sai ya taho ya ce mani, ya ta mun faɗa, ya ta mun faɗa, ya ta mun faɗa, ni ce ba ni dai so ne, kuma dai tsoho ne, kuma dai tsoho ne, ba ni so ne.
Shi ƙanin baban naki shi?
To a'a, ba ƙanin babana ba, abokin babana.
Ok, abokin babanki ne? Shi aka son a baki? Ok, shi ya kira ki yana maki magana akan wancan wanda zaki aura ɗin? Kuma shi ga tsoho ne. A ya kai kimanin shekara nawa?
To gaskiya ni dai ban san ko shekara.
Ya yi tsohon babanki? Eh?
Eh.
Ya yi tsohon babanki. A to lokacin amma ki faɗa ma shi baban naki cewa baki san shi?
Da ni ce ba ni so ne, ya taho ya faɗa ma baba, ya ce ai na ce ina so ne, kaza kaza ina so ne, ya bani kashi a aure, ni ce ba ni so.
A'a, ok, bayan ki faɗa ma shi baki so ne, sai zo ya gaya ma mahaifinki cewa a ke ce baki so ne. Shi yasa mahaifan naki ma suka baki kashi. A to su mahaifan nashi ke gaya musu cewa baki so ne?
Ni ce ba ni so ne. An ka bashi, an ka ce da an ka bani kashi ne, an ka ce ya sayo min waya, da ya sayo min waya ni ce ba ni ansa. Daga nan ana ta mun faɗa, sai ni zo na ansa.
Ki ɗaga muryarki.
Na ansa. In bancin da na ansa, ko ni na kuɗi ne, kuɗi ma ba ma ni nace a anso su ba. An ka ce a tafi a ce ni nace a baka da kuɗin aka.
A taƙaice, a yanzu wace matsaya aka cimma kafin ki gudu?
Kafin wata matsaya. Aka cewa an ka to za a ɗaura aure, za a to ni da farin farawa ba a tun da an ka tafi na dai ji an ce dai za a ɗaura aure na. To ni ba a haɗa min ba, sai dai ni ji dai an ce an kawo goro, an kawo goro, an gani ana so, an ka ce a to a kai ma uwaye na. To da sun ka je, na yi gudu na tafi inda suke, sun ka ce babu ruwansu, babu ruwansu, inda ubana ya tura ni in tafi, in tafi can inda ubana ya tura ni in tafi. Da ni tafi nan abin ga ni ce ni dai gaskiya ba ni dai so, ba ni so ne, a ƙyale ni, ni dai a bar ni har wanda Allah ya Ya dibi wanda za ka ya kaso tun da dai ga halin da yake ciki, ba ni dai so ne.
Wani hali yake ciki?
Saki aure ya kai, ni kuma ni ce gaskiya ba ni so ne.
Me ya kai?
Saki aure.
Aure sake ya kai?
Ni ce ba ni so.
A to yanzu da kika gudo daga gidan, ina kika nufa hala?
Da ni tsallako da gudu sai na faɗo wani gari. Na faɗo wani gari sai mai mashin ya tafi ya kawo ni nan wurin.
Sai mashin ya kawo ki nan bayan kin mai bayanin abin da ke faruwa. A to yanzu me ye fatan ki da Allah ya sa kika zo wannan ofishi?
Fata na a abin gaɗi.
Me kika so a miki?
Gaskiya ni dai abin ga a janye wagga magana, ni so nake a janye wagga magana. Ni dai kwata-kwata ni dai ban dai so ne saboda bai mun da rayuwata ba, bai mun ba ni dai.
To Allah ya sauwaƙa. Gabatar mana da cikakken sunanka.
Alhamdulillah, sunana Murtala Aminu daga Kadauri.
A Malam Murtala, shekaran ka nawa?
Yanzu ina da shekara 35.
A Malam Murtala, ga wannan yarinya da ta gudu daga garinku Kadauri cewa za a mata auren dole. A kafin nan ya kuke da ita?
Wannan yarinya mai suna Sadiya ƙanwa take gare ni, mahaifinmu ɗaya da ita.
Babanku ɗaya.
Insha Allah.
A to yanzu gashi ta gudu zuwa wani ƙauye wadda wani bawan Allah ya ganta cikin wani hali na firgici da tashin hankali, ya ɗauko ta ya kawo ta wannan ofishi da ya gane cewa wannan ofishi ne uwa shine uba ga duk ire-iren waɗannan mutanen. A me dalilin da ya sa haka?
To, wannan yarinya da yadda wannan al'amari na aure ya faru, gaskiya bai zo da wani hargitsi ba ko wani rashin jituwa tsakaninsu. Domin sai da shi mabiɗinta ya nemi izinin ya zo, ya ce mahaifinmu ya ce a'a, ya koma can wajen ɓangaren uwarta ya tambaya ya ja suna so, mun ka ce eh suna so. Da ƙarshe sai shi wannan wanda ke auren kakarta ya ce mahaifinmu ya kira shi ya ce ya sun kai da Malam Lawali mai son Sadiya ya wajen shi. Ya ce ya ga Sadiya yana so. Sai mahaifinmu ya ce to, ya haye waje ya ce ma malam ya te ya kira ya te kuma jikanya te ya tambaye ta shin tana son bawan Allah nan. Yadda ya ce mai in ta ce tana so. Da ya dawo mai kai mashi da gani sai ya ce to su kawo kayansu. Suka zo da 10,000 suka ce na sallamawa ne. Bayan kwana ɗaya zuwa biyu suka dawo da goro da kuma 10,000 na raba ma dangi. A nan dai da auren yana tahiya duk dai bata nuna tana so ba tunda yana zuwa hira wurin ta.
To amma ta ce wai ta nuna mai cewa ba ta so nai, sai ya taho ya ce muku tana so nai. A wanda kuma ya daga baya ko kun ya gaya ta gaya muku ko ya gaya muku ƙarshe dai kun ba ta kashi.
Gaskiya ban buge ta ba ne. Kuma ni ban san wanda ya buge ta.
Na'am.
Kuma ita bata zo ta ce mana ba ta so ne ba, kuma shi in har ta gaya mai bai zo ya gaya mana cewa ba ta so ne ba.
Na'am. To ga zuwa yanzu da kuka ga ta gudu, shin kun neme ta?
Mun neme ta, yanzu haka cikin neman ta muke. Sai ga shi jiya Malam Junaidu ya isko mu ya ce yarinya tana hannunsu, an kawo musu ita.
Na'am. A to yanzu kuma sai kuka ji abin da ke faruwa wanda kana da awar cewa da can baya ba ku san da wannan labarin ba na cewa ba ta son za ta aura. A sai ga shi yanzu ta faɗa muku sanadiyyar da ya sa mata gudu kenan. A yanzu ya kuke kallon al'amarin?
To, wannan al'amari muna kallon shi ne a matsayin jarabawa ta rayuwa. Domin duk ɗan adam in dai yana ko yana da imani ko bai da shi, sai Allah ya jarabe shi Wasu hanyoyi.
To yanzu kasancewar da yanzu ta ce ba ta so ne a taƙaice, kuma kun zo wannan ofishi kun ji, shin kuna nan kan baka ku cewa dole sai an yi auren?
To, shi al'amari na Allah ne. Ba za mu ce dole sai mun mata aure ba, ko kuma mu ce ba za mu yi ba ko ba za mu yi ba. Domin duk abin da ka ga ya faru dama rubutacce ne. Idan ta ba mu ƙofar cewa mu yi mata, za a yi. Idan kuma ta rufe ƙofa ta ce ba ta so, shi kenan.
To yanzu kai tsaye yanzu ga ku a wannan ofishi wanda sanadiyyar ta dai kila baka taɓa zuwa ba yau ka zo. A wani fata ake a wannan ofishi na Human Rights?
Wannan ofishi, gaskiya na ji daɗin wannan gayyata da an kama, domin me? Yau kusan tsawon wata ɗaya wannan yarinya ba ta ga hannu. Sai ga shi wannan ofishi ya je ya same mu har gida, ya kai mana koken cewa yarinya tana hannun shi. Gaskiya ba ƙaramin farin ciki muka yi ba sosai. Kuma muna ma wannan ofishi fatan alkhairi kan wannan abubuwa da yake. Ubangiji Allah shi ƙara ɗaukaka shi, Allah shi taimake ku.
Amin ya Allah. Ranka ya daɗe, gabatar da cikakken sunanka.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka sani da Ɗan Sula Mastajan yau, kuma shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya ta ƙasa mai zaman kanta a nan jihar Zamfara.
A mai girma ciyama, ga wannan yarinya da aka kawo muku cewa za a ta gudu, za a mata auren dole. A wanda kuma cikin ikon Allah gashi na ga kun gayyato iyayenta, kuma ta faɗi dalilin da ya sa ta gudu, kuma shi ma wakilin wai yayanta wanda suke uba guda mun samu zantawa da shi, kasancewar mahaifin a dattijo ne dai bai da iya maganar da za a wannan da sauransu. A to ya kuke ganin al'amuran, kuma ya aka yi, kuma ya aka tattauna akan al'amuran domin nema mata 'yanci?
To, na farko dai ta gudu gidansu yau kwana 40. Sanadiyar ta ce za a yi mata auren dole, wanda an sa rana, an kai kayan ma ɗakin mijin an jere, ana magana sauran kwanaki kaɗan a je a ɗaura auren. Radda aka kai kayan nan ta gudu, an neme ta sama da ƙasa ba a ganta ba. So sai ga ta Allah ya kaɗo ta wannan ofis kamar yadda muka saba mu, kuma tana zuwa tare da mai kabu-kabu tana kuka. Ranar take muka aika da takardar gayyata a Kadauri, wata ƙaramar hukumar mulki ta Maru Local Government. Kasancewar mahaifinta ba ɓoye ba ne, yana da sarauta ta gargajiya a yankin, kusan ina ganin hakimi ne ko mai anguwa a wannan yankin, wanda ke matsalar ya faɗa mana an tattauna ta gaban emir na ita wannan local government ɗin ta Maru, wanda yake dama shi emir shi ka ɗaura ma ɗiyan shi aure. So yana zargin akwai wasu dangin mahaifiyarta suna haɗa baki da ita, wanda har ta gudu ta kai wannan halin. Kuma ya ma taɓa ƙarar su dangin na mahaifiyarta a gaban kotu. Kotu ta yi bincike ta gano, ko kuma in ce ya kasa gabatar da cikakkar shaida, don ko kana ƙarar mutum cewa ya ma laihi, to sai kana da shaidu cikakku kana kotu za ta ɗauki wani mataki. Ya kasa gabatar da shaiduka, kotu ta sallami ƙarar. So yanzu ga Allah ya sa ta faɗo ofis ɗinmu, ko mun zauna da shi ya tabbatar mana da haka, kuma cewa lallai ba auren dole ne zai mata ba. Wanda ta kaso ya taɓa sai mata waya kuma ya ba ta kuɗi ta ansa, shi a dalilin shi na yunƙurin aura mata shi. Kuma ko da ƙanin mahaifiyarta ya ƙara wurin emir, ayan ce ta kawo wanda take so, turan nan bai sake ganin shi ba. So insha Allah dai yanzu bisa ga tattauna da mun kai da kowane ɓangare, mun canza lokaci don mu gayyato dangin mahaifiyar na ita wannan yarinya don mu ji me ke faruwa. Mun ji ɓangaren mahaifin da ita yarinya, za mu kira dangin mahaifin don a haɗa kai wuri guda a taimaki juna, saboda kowane ɓangare suna da haƙƙi. Kuma in ma za a yi abun ya zama da amincewa kowa, don kada wata shaidana ta biyo baya na zugi ko hura kunnuwa. In kuma aka fahimci abun bai ma yiwuwa, a bashi ya yi sauƙi, don babu ribat a ɗaura mata auren a kai ta gidan mijinta gudu. Don yanzu haka an kira ni daga masarautar Tsafe ta ƙarƙashin ofis ɗinmu da ke garin Tsafe, cewa ga wata yarinya an ɗaura auren ta gudu, ita ma kusan kwana 40 da wani abu ba.
A san ina take ba. Gata ta faɗa gidan Tsafe, an kai ta gidan Emir, shi kuma Emir Tsafe ya kira ofishinmu da ke a Tsafe. An kira mu yanzu ga haka muka gayyato uwayenta daga Madidi, mun tura su je can Tsafe, ainihin inda aka samu yarinyar, su faro daga can kahin a dawo nan. So muna kira ga mutanen jihar Zamfara da kuma iyaye da ɗiya a sa jin tsoron Allah ga al'amura, a riƙa zauna teburin shawara da ɗiya da iyaye, ana yin abu mai sauƙi don gudun kauce matsaloli, don a rage muna aiki. Duk inda irin wannan matsala ta taso wajen mu ake zuwa, ba jin daɗin mu ba ne mu a ce ɗa da uba suna kacce ni ce a gaban mu, ba mu jin daɗin haka wallahi. Amma kuma dole ne, idan ba mu riƙa ba za a shiga wani halin da ba a buƙata, yaran su gudu a rasa ma ina suke, in sun haɗo hannunmu nan muka saita abu. So muna godiya bisa ga gudunmuwar da mutanen jihar Zamfara suke bamu da kuma na ƙasashen duniya, da kuma nasarar da muke samu ta aiki da mutanen da suke tururuwa ofis ɗinmu saboda jin daɗin aikin, suna yabawa. Allah ya saka musu da alheri. Ka kasa haja ma a zo a sayi wani abu ne. Ka yi aiki mutane su zo wajenka suna buƙatar aikinka, suna ma addu'o'i da fatan alheri. Wannan ba ƙaramin cigaba ne. Muna godiya bisa ga wannan kula da ake bamu a jihar Zamfara da kuma soyayya ta Allah da ake muna a jihar Zamfara. Allah ya saka mutane da alheri. Kuma dukkan masu neman wannan ofis namu suna tuntuɓar mu ta namba wadda an ka saba kiran mu da ita, 08132494755, ko kuma a tuntuɓe mu ofishinmu da ke Kambar Plaza kusa da Gamman House a gaban Jari Bola. Assalamu alaikum.